Ya gwagwarmaya dama, kamar yadda ya ce ne, a jini na yake. In na sa ba gaba sai abin da Allah ya yi. Mutum ɗaya ne kuma zai cewa bari bari, saboda abin da nake da ba daidai ba ne, zai tsawatar mu. Ba san iyakacin mutanen da suke kai ƙara na wajen shi ba, amma bai taɓa gaya mun sai daga baya. Amma ya so ka in ya ajiye masu tambayoyi ɗaya, biyu, uku, sai ga sun kasa ma bashi ansa. Wanda inda gwagwarmaya na cire shi a raina ne, ba zan zo Ibadan ba.
A yanzu haka gani tare da wasu daga cikin fitattu kuma manyan direbobi waɗanda suka yi fice idan ana maganar gwagwarmaya kare haƙƙin direbobi, ya za a yi direbobi su samu abin da suke so, ya za a yi su samu sa'ida. A da farko zan so ka gabatar da kanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Abdullahi Ahmed Yola. Ni ne National Deputy Chairman na ƙungiyar Gadan Youth Empowerment and Transformation Association, wato gamayyar direbobin Najeriya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana dai Usman Dangana Jibrin, wanda aka fi sani da Usman Jaba, a Gada Youth Empowerment and Transformation Association of Nigeria, ma'ana GDN kenan, gamayyar direbobin Najeriya. Ni ne National Legal Chairman ɗinsu and Intelligent. Wai ba kuma wannan haɗakan ƙungiyoyi na ƙasa gaba ɗaya, ni ne kuma Task Force Chairman.
Ok, yau ga mu da ku a garin Ibadan, duk da na san dukanku ba mazauna wannan yankin ba ne ba, zuwa kuka yi kuma abu ne na direbobi ya kawo ku, duk da dai ba za mu yi magana ba ne akan wani abin da ke faruwa a Ibadan ba. Akwai abin da yake ɗaukar hankali musamman a kafafen sada zumunta idan ana maganar direbobin manyan motoci, wanda watakila mutum ba direba ba ne ba zai so ya san me yake faruwa. Na zan so ka mana ƙarin haske me ke faruwa ma kuma ya ka kai ga haka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'd. Abu na farko dai, kamar yadda ka faɗa, lalle ni ba fitaccen direba har can ba ne, illa iyaka na dai sadaukar da lokuta na ga direbobi. Kuma fannin gwagwarmaya, alhamdulillahi, rana tsaka ne na tsinci kaina a ciki. Kuma na samu karatu mai ɗumbin gaske a ciki. Saboda wato akwai wani abu guda ɗaya da na lura dangane da wannan ita sana'ar tamu kanta. Abu na farko, matasanmu suna buƙatan awareness.
Wato wayar da kai.
A ilmantar da su abin da ya shafi harkan doka. Babban abin da yake damun mu shine matsalan sanin doka ne. Saboda duk mutumin da ya cika direba, akwai ka'idojin da za ka bi ka je ka samu driving license ɗin kansa kafin gwamnati ta amince maka. Driving license ɗin ma akwai class A, akwai B, akwai C, akwai E, akwai F, akwai G. So wasu lokutan nakan yi mamaki, wanda yake da driving license class B ko A yana kalubalantar mai driving license class G. Kaga anan ilimin ba ɗaya ba ne. Da muna buƙatan awareness. Saboda idan ka tsaya ka kalli abin da shi abokin aiki wanda kusan yanzu sunansa ya karaɗa social media a kwanan nan, Usman Jaba kenan, bawan Allah. Wato ban manta da yake kaga muna gwagwarmaya tare. Akwai lokacin da bawan Allah nan na tausaya masa.
Akan me?
Akan irin ƙalubale da yake fuskanta, wanda duk wani abin da ya faru a ƙasar nan kusan shi ake kira. Akwai ran da bayan ya gama gwagwarmaya da seta go-slow, ya sauka gidansa a Bidda, ya sauka gidansa, ya shiga zai yi bacci, iyalansa suna farin ciki, ya dawo aka kira shi kuma motoci sun yi accident, hanya ta kulle a cikin Jaba. A gangaren ne ya ƙara fita. A wannan ranar bai dawo gida ba har asuba. Ina ga duk mutane sun gaggani a social media wanda wani tanki ne ta faɗi ta ƙone, wanda mun sani akwai ƙungiyoyi kamar irin su tanki, kaga akwai PTD, Petroleum Tanker Drivers, wanda su suke da alhakin wannan abun, amma ba su kawo ɗauki ba. Usman Jaba nan dai shi aka kira. Shi yasa wato shi gwagwarmaya Usman Jaba ya riga ya zama kamar jini ne a jikinsa. Domin wallahi ba za ka iya dakatar da shi ba.
To ya kake kallon wani abu da ya taso a baya, sannan me ya kamata a yi? Akwai buƙatar wasu su tsawatar manya, ko kuma shi za ka ba mu shawara?
Eh, akwai buƙata. Shi kansa akwai shawara da zan bashi, amma kafin nan akwai buƙata da nake so in kira zuwa ga shugabannin direbobi, 'yan gwagwarmaya. Don mu ma duk yadda muka kai ga gwagwarmaya akwai iyayen gidanmu.
Haka.
Abu na farko, idan dai wannan abun in har za su iya kiran Usman Jaba abu kaza ya faru a nemo shi, Ya zo ya warware. To lallai akwai buƙata su fitar da wani tsari na fahimtar da mutane menene dokan, domin abin da yake faruwa, duk idan ka ɗauki kashi 100, a kashi 70 ko in ce 80 waɗanda suke zagin Usman Jaba, gaskiya zan iya cewa majoritinsu ba wai cikakken ilimi suke da shi akan abin da ya shafi dokan tuƙi ba ne. Domin idan misali, kamar yadda na yi bayani akan license, ai misali duk mutumin da zai ɗauki motarsa ya fita a one way, kuma ba wai motoci nan da suke jere akan hannunsa sun lalace ba ne, ba wai wani abu haka kawai ra'ayin kansa ne Ya fita daga cikin layi, ya ɗauki hannun mai tahowa, ya ci gaba da tafiya, kuma ya ci gaba da gabza gudu.
zai saba doka.
To lallai abu na farko akwai buƙata a duba kwakwalwarsa, in dai har ya tabbata yana da ilimin tuƙi kuma da gaske ya bi wannan sharuɗoɗin, ya mallaki license, ya san me muhimmancin license, to akwai buƙata a binciki kwakwalwarsa. Domin ba aikin cikin hankali ba ne. So saboda haka idan gwamnati za ta shigo wannan abu, misali, ai akwai doka abin da ta tanada, traffic law, akan abin da ya shafi wanda ya fita one way. Ina gani idan gwamnati za ta hukunta wannan mutumin, hukuncinsa ya fi tsanani akan wanda Usman Jaba yake yi. Shi Usman Jaba irin abin da yake irin gyara kayan kaɗin nan ne.
Kuma bai zama
Yauwa, a matsayinsa na wanda yake ƙaunar direbobi, bari irin ya tauna tsakuwa ya tsawatar mu din mu saba da doka, domin duk wani abu baya yiwuwa sai da doka, duk ƙasar da ta ci gaba.
Kuma an ce dan za a tursasa abu doka, daman dole sai an tauna tsakuwa.
Dole ne sai an cire tausayi.
Domin aya ta ji tsoro.
Mu ɗauki misali, duk muna da iyalai. Ɗanka idan kana so ka ɗaura shi akan lallai ya zama mutumin kirki, sai ka cire tausayi wasu lokuta, sai ka cire irin soyayya da zaka nuna mar, ka cire, ka nuna cewa dai ranka a ɓace, kana so lallai sai ka tursa shi ya bi wani abu.
A hirar da muka da shi jiya ya nuna mana daga baya ma har ya danganta da manya sun shiga magana, musamman mahaifiyarsa. To kana gani yanzu akwai wani shiri da kuke yi don ku tausase shi ya dawo, duk daga umarnin da aka bashi a can?
Eh.
Duk da dai wani umarnin ba lallai ba ne ya zama na dindindin ba.
Eh, akwai, kamar yadda na yi bayani a baya, wanda nake cewa akwai kiran da na musamman da nake so in yi zuwa ga manyan direbobi. Wannan kiran ko shine lallai akwai buƙata su shugabanni waɗanda suke da kishi akan sana'a, ba wai waɗanda suke ci da tuƙi ba ne. Akwai waɗanda suke ci da sana'a amma ba su bata muhimmanci ba, kuma su shugabanni ne. To waɗanda suka san muhimmancin sana'a, to akwai buƙata su ɗauki mataki akan abu. Mataki ne kuma wanda na a gyara, na a gyara.
A baya bayan nan, ko da kafin in dawo kanka, maganar da muka zo Ibadan, ka ji abin da abokinka na gwagwarmaya ya ce, ba sani ba ko akwai abu da ka ƙara a kai? Duk da kai mun yi doguwar hira da kai jiya tana nan kuma.
Assalamu alaikum ɗan jarida, wannan ba abokina ba ne. Wannan mai gida na ne.
A abokinka ne.
Dan duk wannan gwagwarmayar yau in faɗi duniya ta ji, yana ɗaya daga cikin wanda ya tsaya mun. Kuma wannan gwagwarmayar ba wanda ya ƙara bani ƙarfin gwiwa sanadiyar shi. Dan yawanci abin da nake yanzu nan na koya gare shi ne. Saboda jiya ba za ka manta ba, hira na, na gaya masa sanadiyar shi na shiga wannan ƙungiyar mai albarkar nan, wanda na kai wannan matakin. Kuma sun kai su uku ko su huɗu wanda ko abu na yi, in kowa ba zai iya min magana ba, za su kira ni. Kuma ko ina so ko ba na so, dole in bi abin da suka ce.
Ok, so ganin shi a nan, hirar da muka yi da kuma ya zo ya haɗu da kai za ku gwagwarmaya a Ibadan, yana nufin cewa wancan abubuwan da ke faruwa ba gudu ba ja da baya kenan. Za dai a yi biyayya ne kawai a kuma ci gaba da gashi?
Ita gwagwarmaya dama kamar yadda ya ce ne, a jini na yake. In na sa ba gaba sai abin da Allah ya yi. Mutum ɗaya ne kuma zai cewa bari bari. Saboda abin da nake da ba daidai ba ne zai tsawatar mun. Ban san iyakacin mutanen da suke kai ƙara na wajen shi ba. Amma bai gaya mun sai daga baya. Amma in ya so ka in ya ajiye musu tambayoyi ɗaya, biyu, uku, sai ga sun kasa ma bashi amsa. Wanda inda gwagwarmaya na cire shi a raina ne, ba zan zo Ibadan ba.
To a ƙarshe, kuna Ibadan, akwai mutanen da suke karɓan, akwai wasu mutane daga gwamnatin tarayya federal da aka kawo su, waɗanda suka zo suka, maybe an kawo su ne saboda su kori wasu suna yin wani aiki da gwamnati take ganin bai dace ba. To amma sun zo sun kori wasu ɗin kuma kamar da kuke faɗa, kuma sun zo suna aikin waɗanda aka ce su kora. A gurguje zan so mu ɗan taɓa wannan ɓangaren.
Eh to masha Allah, alhamdulillah, ɗan jarida, na gode da ka taɓa wannan. Kamar da na ce ma, na ce gwagwarmaya jini yake. Kaga na ce zan bi abin da ya faru a can baya, ba.
Zan zo yin wannan ba.
Za ka yi zaman ka a gida ka tabbaci.
Good.
Gaskiya ne.
Amma ka gani a Ibadan nan yanzu nan, ni nake kashe kuɗin jikina nake hidima na. Mai gidana ne ya taso zai je har Yola ne. Ya tsaya ya bar motar shi wani wuri, ya ƙara dawo ya sami mu cikin garin Ibadan. Wanda za mu je wajen kan batun da kai magana kan 'yan jangali. Kaga yawancin direbobi ba sani ba. Yanzu nan har da masu zagi da masu yaban ai ba sa biya yanzu na Ogbomosho. Ko ba gaskiya ba? Wanda ƙungiya na ta ɗauki nauyin wani ɓangare da nake wannan gwagwarmaya. Ƙungiya na kaɗai ta ɗauki nauyin wannan abun. Sai kuma ɗaiɗaikun mutane individual wanda suke bada gudunmawa ta wani ɓangare. Kuma wannan Ibadan ka gan mu nan wurin ba komai kawo Ibadan ba, abu biyu ne. Na ɗaya akan maganar 'yan jangali, mun yi wayancan sun ce su daga Abuja aka turo su, sun kore mutane state. Bayan sun kore su, suka dawo suna an san abin da aka ce su hana su. Daga baya kuma suka zo suka yi compromising, suka haɗe kuma suka kama aiki tare. Suka zo kuma ƙare kama wayancan kuma again, su kuma suka riƙe wurin. Wanda gwamnati ta ce ta hana, ta hana, ta hana. Muna da memo, muna da komai. Yawanci abubuwan da ke faruwa wurin duka a matsayin ɗan jarida ba wanda ban tura maka ba.
Na ga an karɓi kuɗaɗen ma ba a rubuta adadin kuɗin a cikin receipt.
Eh to ai abun ka tabbata cewa ba gaskiya ba ne ai. Rashin wayewan mu wanda ko lokaci muna son mu dinga awareness ma 'yan uwanmu wanda kuma suna ganin kamar ko ba da kan daidai muke ba, ko kuma muna musu yaƙi suna yaƙan mu. Yanzun nan a kullum wurin nan sai an samu, da sai an samu kusan miliyan 2. Sai gashi kusan wata 2 yanzu na tasa, mun tasa su gaba zan ce. Saboda ka ga Ibadan yanzu nan ai petition ne aka musu. Wanda muka tura IG office. Can kuma ya ce a dawo wajen Commissioner of Police na Oyo State. Wanda yau ga mu nan za mu je wurin. Duk akan waya ake yi.
Me kuke so a yi musamman wannan matsala na masu karɓar harajin nan, me fatan ku?
Abin da muke son a yi, a tada wurin gaba ɗaya.
Ok, ya zama da ba a karɓa gaba ɗaya.
Ba a karɓa gaba ɗaya, gwamnati ta hana yi. Amma wannan rumfar da take wurin muke son gaba ɗaya ta tayar. A san cewa babu, mun sanar a jarida, kai ko kai ma jiya ka je ka yi.
Kuna nufin kada tunda gwamnati ta hana, kada ya zama ana karɓar haraji a matakin tarayya, a matakin Jiha.
ka gani da idonka. Gaba ɗaya. Jiha.
Ya zama da ba a karɓa.
Ba a karɓa. Inda kai lodi ka biya, inda za ka sauke ka biya. In ma ka, yadda ma suka ɗauko tsarin su, in ka biya can inda za ka sauke ma kafin ma ka je can ma kuɗin su ya shiga account ɗinsu. Shi ne ma'anar wannan GRB ɗin. Wanda kuma abu ne mai wahala. Wanda Revenue Board.
GRB yana nufin General
Abu ne mai wahala wanda ba mu direbobi mun tashi tsaye ba, zai yi wuya a kau da wannan abu saboda wasu sun saba da su kuɗin kuma ba su son su bari. To wanda ba mu yaƙi abun ba ne sai a hankali.
To, ina ganin mun zo ƙarshen wannan hira ko? Ban sani ba ƙarshe ko akwai wani abu aka ce?
Eh, a ƙarshe dai abin da zan ce, 'yan uwana direbobi, mu yi haƙuri, mu rungumi juna da adalci, kuma mu ringa yi juna kyakkyawan fatan alheri. Wannan gwagwarmaya da muke yi ba wai muna yi don kanmu ba ne. A kan matsalar da ta shafi warware matsalar direbobi da suke fuskanta. Ni nakan aje mota na ko ina ko ina kuma in je.
Yanzu ma an ce Yola za ka je.
Eh.
Daga ina?
Daga Lagos na fito.
Za ka je Yola?
Zan je Yola.
Amma ka tsaya A yi wannan gwagwarmaya.
Amma na aje, eh. So muna fata duk wanda yake kiran kansa akwai guduma da zai bai wa direba. To muna fata kowa ya zo mu haɗa kai mu riƙa gudanar da irin wayannan abubuwan domin mu samu sauƙi. Wannan shine kirana ga 'yan uwana direbobi.